In soyayya tana da dafi, ba ni ne na saƙo ba. Wata rana an yi dariya shi kenan, wata rana an yi kokawa. Littafi na rayuwa yana da wuyar duba, yana da
Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri.
Na ji na haƙura.
wuyar a bari in an fara dubawa.
Amma ina so ki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah, menene yake faruwa tun daga jiya zuwa yau?
Littafin ciki wani saƙo ne mai wuyar a
Kina ji? Saboda ina ganin mutuncinki, ina kuma girmama ra'ayinki. A shirye nake da kunne na a buɗe ki da in ji kowane irin gaskiya ce ki gaya mani ita, a shirye nake. Sannan komin girman matsala ki sani cewa ni da ke za mu kawo ƙarshen matsalar mu ba tare da wani ya ji ba. Kin fahimci me nake gaya miki?
Ba ni bace amaryarka.
Baki bace me?
Ba ni bace amaryarka. Amma dan
Eh? Yasmin, are you okay? To wace ce amarya in baki bace amarya?
Littafi wani sirrin kimiyya ne. Littafi wani sirrin soyayya ne.
Tana ciki?
Bata dawo ba.
To yanzu kuma me zaki ce?
Ba za mu taɓa yanke mata hukunci ba fa. Dole mu jira mu ji daga ɗaya ɓangaren. Kuma yanzu ba ma wannan tambaya ya kamata ka yi ba. Kamata ya a ce hankalinka ya tashi.
Why?
Tambaya kake me yasa? Ba a san inda budurwarka take ba. Wayarta ba ta shiga, tana lafiya ba ta lafiya, duk ba mu san wannan ba. Kuma yanzu kana tambaya na dalilin da zai sa hankalinka ya tashi?
Ya kamata ki gane cewa a cikin gari fa muke, ba a daji ba. Ita wannan budurwar ta kuma mai hankali ce, ba dabba ba. Dan me yasa yau za ta yi min ƙaryar yau daban na gobe daban, kuma ki ce raina ba zai ɓaci ba?
Na fahimta. Yanzu dai ka je ka ci gaba da neman ta. Mu ma nan za mu ci gaba da neman ta. Allah ya bayyana ta.
Amin.
Littafi wani sirrin kimiyya ne.
Sai an jima.
Littafi wani sirrin soyayya ne.
Ka inna lillahi.
Littafi wani sirrin rayuwa ne. Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi, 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 littafi.
If you still have an atom of love and affection for me, dan Allah kai canceling aurenka da yarinyar nan, and I promise you zan dawo gidanka mu ci gaba da rayuwa kamar yadda muka saba a baya. Please don't do this to our family. Please.
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
Wani sirrin duniya ne.
Ba komai, duniya ce.
Littafi.
Wane irin ba komai? Ai dole ki koma yanzu yanzu kuwa.
Yanzu kuma? Kai, haba mama, mutum ya je ya gama shan wahala kuma.
Kwarai da gaske, tun kafin a samu gagarumin matsala.
Wace irin matsala?
Kin ga wannan naman da kika gani na baki ki kai mata? Gaya miki haɗin magani ne na gyaran auren Yasmin. Kar ki ga irin kuɗin da na kashe akan haɗin wannan maganin. Kin kama hanya kin je kin ɗauka kin ba wani almajiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san magani ce?
Kwarai da gaske.
Na shiga uku.
To don haka maza maza tashi zaki ki koma tun al'amari bai lalace ba.
Inna lillahi, na shiga uku.
Ina sauraron ki, baki ce komai ba.
Kana da matuƙar muhimmanci a gurina, wanda bai dace a ce ni ce amaryarka ba. Ni ƙaramar yarinya ce, ina mai cike da wauta. Zan yi ta aikata ma kuskure ne waɗanda za su ɓata maka rai. Ka yafe min.
Ce komai ba.
To amma me yasa da kike waɗannan abubuwa? Baki bani amsa ba.
Amsar shi ne ban shirya zama amarya ba aka yi wannan auren. Amma kar hakan ya dame ka. Zan kasance tare da kai a daren yau bayan na cire tsoro.
To amma tambayar da nake son ƙara miki shine me yasa kika ƙi bari 'yar uwarki da abokina su ganki?
An aiko yayana ne don ta zo ta gaya daren aurena zai kasance a yau. Shi yasa ne kuma ina kunya haɗa ido da ita. Shi ne dalilin da yasa na ɓoye, amma ba wai saboda abokinka ba.
Amma Yasmin, ke cikakke 'yar gargajiya ce.
Ina fata ban maka laifi ba.
Magana gaskiya kin yi min laifi.
Na shiga uku.
Amma yanzu da kika yi min bayani, duk na fahimce ki.
Na gode.
Amma Yasmin, akwai abin da ya kamata a ce ki sani game da rayuwa.
A shirye nake na gyara kuskure na.
Wato a rayuwa ya kamata ki gane cewar kar ki ƙara yin abu don mutane ko don abin da mutane za su faɗa. Kin fahimce ni? Ya kamata ki karɓi canjin rayuwa, kada komai naki ya tsaya, saboda domin duniyar ma gabaki ɗaya canzawa take yi. Daga wani wajen zuwa wani waje, ko kuma daga wani abu zuwa wani abu.
Na gode.
Akwai abin da zan fita ne, amma insha Allah an jima kaɗan zan dawo. Ina fatan dai daga wannan babu wani abu.
Allah ya tsare min kai. Sai ka dawo. Sannan ina mai baka haƙuri akan kuskuren da na yi maka.
Kar ki damu sweetheart. Na yafe miki.
Na gode.
And I love you so much. Me yake son ka miki? Ba kya son komai? Okay. Sai na dawo?
Ga kuka idanuna.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi, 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 littafi.
Na kira ki kusan sau 30 amma duk baki ɗauka ba.
Ki yi haƙuri. Ba na kusa da wayan ne. Na je na karɓi wani saƙo ne. Me ya faru ne kike kuka?
An kin san da amin kishiya ko?
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
Kamar in bari sai in kasa dainawa.
To ni mama ina na sani.
In an buɗe littafin
Na je gidan su amaryar, na je gidan amaryar duba ta nan.
Yanzu ita amarya ma bata san inda take ba?
Ni fa har na taho ban ga amarya ba, balle ma in tambaye ta ina take.
Hai. Hai. Yanzu tsakani da Allah da Annabi, Ilham, ana shirin bikinki. Sannan wanda yake son ki zai aure ki ya zo gida, a ce an neme ki an rasa, ba amma san inda kika kwana ba.
Wallahi dai.
Abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi, kada ki sake mahaifinku ya ji wannan maganar.
Ai ko na ji. Alƙur'an na ji. Ina ita Ilham ɗin? Na ce ina ita Ilham ɗin?
Ga kuka idanuna kamar in bari sai in kasa dainawa. In an buɗe littafin labarina ba shi ƙarewa. In zana buɗe littafi, in zana dinga lissafi, in soyayya tana da dafi ba ni ne na saƙo ba. Wata rana ayi dariya shi kenan wata rana ayi.
Good, ta shiga.
Babu wani sweetheart, ki gaya min inda kika je kika kwana.
Matsala aka samu.
Idan kika yi min ƙarya, zan rabu da ke har abada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za ka faɗa min haka? Haba my love.
Abin da ya fi haka ma za ki iya ji daga bakina. Ki gaya min abin da ya faru.
Hello manager. Eh, ga nan zuwa yanzu, ina zuwa.
Littafi.
Okay.
Wani sirrin kimiyya ne. Littafi. Wani sirrin soyayya ne. Littafi. Wani sirrin rayuwa ne. Littafi. Wani sirrin duniya ne. Littafi. Menene a cikin littafi? Littafi. Wani sirrin tausayi ne. Littafi. Wani sirrin damuwa ne. Littafi. Wani sirri na maraici.
Ina jin ki, Ilham.
Kana ji? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Idan muka haɗu zan yi maka bayanin komai.
Yanzu nake so ki min bayani. Ba ni da sauran lokacin ɓatawa. Ki gaya min inda kike yanzu na zo na same ki.
Zan faɗa maka inda nake, amma ba za ka zo ka same ni ba. Kai dai ka yi haƙuri.
Me yasa ba zan zo na same ki yanzu ba idan har kina da gaskiya?
Ina gidan Yasmin.
Yanzu muka bar gidan Yasmin, ba mu daɗe da barin gidan Yasmin ba ni da Zinaru.
Wallahi ina ciki.
Tsakaninki da Zinaru, wai waye makaryacin ne?
Duka muna da gaskiya, bata ganni ba ne, ɓuya ne.
Me yasa?
Kana ji? Zan sake kiranka da kaina ka bani lokaci idan komai ya daidaita. Muna cikin matsala ne ni da ƙawata. Kana ji? Ina zuwa zan kira ka.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi, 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 littafi.
Badamasi, me na maka da har na cancanci wannan abin da kake min?
Badamasi kuma? Ina sweetie din?
Kai ka sani kuma na sani kuruciya ta ka aura.
Cikakken wannan shirin na nan akan Arewa24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
Assalamu alaikum.
Yasmin, duk duniyan nan ba wadda nake so sama da ke. Ban yi wannan abun ba da zuma in cutar da ke.
Haris, yau ne ranar da tafi kowace rana zama ranar farin ciki na a duk duniyar nan. Ranar da tafi kowace rana haske a rayuwata ka mayar min da ita duhu. Ranar da ya kamata idan na tuna ta in yi dariya, ka canza ta zuwa kuka. Ka sanya komai ya sauya min. Ka sa ina jin dama ban zo duniya a wannan ƙarnin ba. A da ina son ka sama da komai a rayuwata, amma yanzu kafirci kawai na fiƙi sama da kai. Ka ƙara tabbatar min zanen hali ya fi zanen fuska.
Kafin 13 ga wata, Yasmin, muna tare da ke tamkar zaɓen wata. Amma kika ba wani dama ya shigo cikin rayuwarmu ya lalata mana soyayya.
To Alhaji, dai yanzu albishir da zan maka shine an yi sauka mai yawan gaske akan wannan suto naka.
Alhamdulillah.
Kuma in Allah ya so ya yadda za a samu ciniki mai amfani, kuma Allah zai kiyaye duk abin da ake gudu. Kawai ƙarin bayani shine in an samu dama sanda da aka samu lokaci a samu abin da ci za a yi ko me a ringa yawan sadaka akai-akai don waccan buƙata Allah ya biya.
Alhamdulillah. Malam, Allah ya saka da alheri.
Ba komai.
Na gode da duk irin wannan taimakon da kake min.
Ba matsala.
Don haka a kowane lokaci nake farin ciki, nake tinƙaho da cewa ina da amini. Don haka amintaka ya kamata a ce ta yi.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alheri. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa wannan umarni da ka bayar ba za a tsallake ba. Kowane lokaci za a ci gaba da yinsa.
Allah ya rufa asiri.
Malam, ina da wata buƙata.
To banda wannan da aka gama.
Gaskiya ne, babbar ce buƙatar da nake da ita. Ba kuma ina fata za a bani ko za a biya min buƙatata.
Wata addu'a ce za a kuma yi?
A'a, wannan ba addu'a ba ce.
To.
Auren 'yarka nake so.
Auren 'yata?
Eh, ba ni ne zan aura ba.
To.
Ina so in aura wa ɗana ne, Sultan. Ka san cewa ya kai manzalin aure, duk da dai yana karatu a ƙasar waje. Kuma ina mai sa rai da yardar Allah shi zan danƙa wa ragamar jan wannan kamfani. Kaga bai dace a ce haka ya kasance ba shi da natsuwa ba, saboda mace ai natsuwa ce. Wannan shi ne dalilin da ya sa na ce zan nema masa.
To, na farko dai a Yasmin ban mata miji ba. Na biyu kuma Yasmin ko ina da rai ko ba ni da rai, in shigo gidana a ce ka ɗauki ‘yata ka ba wani, ka yi abin da matsayinka ne. Kamar yadda ko kana da rai ko ba ka da rai zan iya tafiya daga nan har Kwatakwam in je in auro wa Sultan ya.
Gaskiya.
To saboda haka tunda abu ne ya zama haka, to ai babu abin da za mu yi sai dai mu roƙi Allah ya tabbatar kuma ya sa masa alheri.
Amin.
Eh.
Akramakallahu.
Eh.
Na ji daɗi da wannan bayani naka.
Haka ne.
Amma dai duk da haka ai kamata in sanar da kai.
Eh. Gaskiya ne.
Wato shi aure wasu abubuwa ne guda huɗu da suka tattaru wanda ina ganin kuka faɗa mana malamai cewa ana auren mace kyawunta, dukiyarta, nasabarta, addininta. Haka ne ko akramakallahu?
Haka ne.
To kuma sai aka ba mu umarni cewa mu ɗauki mai addinin nan ita tafi.
Gaskiya ne.
Haka ne? To alhamdulillah, idan ka ɗauki addini tana da shi, idan ka ɗauki nasaba tana da shi, kuma kyawun tana da iyaka gwargwadon wanda Allah ya mata.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka ne? To me ta rasa? Don haka wannan abubuwan suka sa nake kwaɗayin in aura wa ɗana ita.
Gaskiya ne.
Domin ya tabbatar da cewa za ta taimaka masa a al'amuransa.
To, wannan abu namu dai yanzu kenan sai mu roki Allah ya tabbatar da shi, saboda abin duk da ka faɗa ɗin nan kai ma tsakaninka da Sultan akwai shi. Don haka abin da za mu yi addu'a Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuri'a ta alheri. Eh, Allah kuma ya kai mu lokacin.
Amin malam, na gode.
Allah ya rufa asiri.
Allah saka da alheri.
Ya ba wani abu.
Allah saka da alheri.
Alhamdulillah, yau dai gashi mun dawo babu wani korafi ko in dawo da wuri.
Da ba dan na matsa maka ba, ai na san ba za mu dawo da wuri ba.
Kin ji ki ba fa matsa min ki ba. Ina ƙaunar ki ne har cikin zuciyata, shine dalilin da yasa na ce mu dawo.
Ni ma kuma ina ƙaunar ka har cikin raina. Kuma na san ka san da haka.
Na sani wallahi.
Yawwa, dama akwai wata magana da nake so mu yi da kai.
Ta me fa?
Maganar auren mu mana. Wai kai sai yaushe ne zaka turo gidanmu? A ɗaura mana aure mu huta. Kaga mun daɗe a haka fa tsakanina da kai.
Haba Yasmin, ki daina tayar da hankalinki. Ke kanki kin sani duk duniya bani da wani buri illa aure ki.
Baka da wani buri da ya wuce ka aure ni. Amma me yasa to kake wasa da burin naka? Ka fa samu goyon bayana kuma ka samu goyon bayan iyayena. To me kake jira?
To, amma na gaya miki cewa akwai abubuwan da nake jira, so nake in shirya yadda ya kamata.
Shekaran mu 6 fa kenan ni da kai ana irin wannan abubuwa.
Haba Yasmin, ya kike magana kamar baki yarda da Haris ɗin naki ba ne?
Haris, tsoro fa ni nake kada kaddara ta zo ta raba ni da wanda nake so. Dan kai kanka ka sani a duk duniya babu wani mahalukin da nake so sama da kai.
Ina so ki kwantar da hankalinki. Ni ne dai Haris ɗin naki na har abada. Ina so ki kwantar da hankalinki, kin ji? Nan ba da daɗewa ba zan aiko gidanku insha Allah a yi magana.
Yaushe?
Kar ki dami Yasmin ɗina, kin ji? Za mu yi magana ƙarshen satin nan.
Kamata ya fa kawai ka saka lokaci, saboda lokacin da zaka saka shi zai zame maka allura. Ni ba cewa na yi dole dole sai ka yi abin da baka da shi ba, ba sai ka yi wani abu da zaka burge ni ba. Kawai ka zo a yi abin nan da iyakan abin da Allah ya hore maka, ni ya wadatar da ni.
To ai shi yasa na ce ki kwantar da hankalinki, zan aiko insha Allah nan ba da daɗewa ba.
Shi kenan. Ina son ka Haris, ka kuma kula min da kanka a koda yaushe.
Ni ma ina son ki a cikin zuciyata. Tabbatar ni ma kin kula min da kanki.
Insha Allah.
Ni alƙawari?
Bye bye.
Ina son ki a cikin zuciyata. Bye bye.
To kin san shi lamura na rayuwa an ce duk abin da za ka kai shawara.
Haka ne.
To sai dai shawara tana da sharaɗi. Na farko abin da za ka yi shawara, wanda za ka yi shawara da shi yana da ilimin abin da za ka yi shawara. Abu na biyu kuma shin ya shafe shi ko bai shafe shi ba.
Gaskiya ne.
To maganar wannan yarinya ce Yasmin.
To.
Eh to shi yasa zan fara gabatar miki da zancen kuma in ji ra'ayinki.
To malam, banda abinka kamar karin maganar Bahaushe da yake cewa ai da kai da kaya ai duk mallakar wuya ne, da ni da Yasmin ai duk sai abin da ka ce za mu bi.
Da wannan duk ba zai hana a yi shawara ba kuma.
To haka ne.
Eh.
To ina sauraron ka.
Yawwa. Akwai abokina Alhaji Badaru. To tsakanin mace da miji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Baba ina wuni?
Lafiya lau. Ina gajiya.
Yasmin.
Zo mana. Yasmin.
Na'am baba.
Dama zancen ki ne yanzu zan farewa mahaifiyarki, to kuma tun daga kin zo ga ta ga ki gani.
Gaskiya ne.
Akwai yaro da na san yana zuwa wajen ki kuna wannan shashancin da sunan wani wai soyayya.
A'a malam, ba shashanci ba. An dai ce ya fito bai fito ba.
To ai shashancin kenan. Ai duk mutumin da zai aure kaga kullum za a zo a tsaya a yi zance yau gobe jibi gata, duk shirme ne wannan.
Gaskiya ne.
To a taƙaice dai na yi miki miji. Wannan yaro ɗan abokina ne, duk da cewa dai baki gan shi ba a yanzu. To yana ta ƙasar Larabawa ita Ƙatar. Amma ke kuma kin san uban, kin san alaƙa ta da shi Alhaji Badaru.
Allah sarki, ashe ɗan gidan Alhaji Badaru ne.
Ƙwarai kuwa. Na yi masa miji da ke. Amma wannan yaron da yake yawan zuwa ba na buƙatar wannan soyayyar, ki rabu da shi kawai. Ga miji yanzu na samar miki. Amma menene ra'ayinki? Ina neman alfarma idan za ki iya yi.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi, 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 littafi. Littafi, littafi, wani bayanin sarƙaƙiya ne. Littafi, wani bayanin ƙulla-ƙulla ne. Littafi, wani bayanin abin a kuka ne. Littafi, wani bayanin abin dariya ne. Littafi, wani bayanin ko cuta ne. Littafi, wani bayanin ko zalunci ne. Littafi, wani bayanin ko makirci ne. Littafi, wani damuwarsa menene a ciki? Wani ɗimuwarsa sai ya ɗauko littafi. Wani jin daɗi nasa sai ya ɗauko littafi. Wani in zai yi kuka sai ya ɗau littafi. Wani in zai yi dariya sai ya ɗau littafi. Menene a cikin littafi? Menene a cikin littafi? Menene aka ƙunso littafi? Littafin sirrin da ke ciki ya wuce ayyo ɗauka. Littafi, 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 littafi. Wani bayanin sarƙaƙiya ne. Littafi, wani bayanin ƙulla-ƙulla ne. Littafi, wani bayanin abin a kuka ne. Littafi, wani bayanin abin dariya ne. Littafi, wani bayanin ko cuta ne. Littafi, wani bayanin ko zalunci ne. Littafi, wani bayanin ko makirci ne. Littafi, wani damuwarsa menene a ciki? Wani ɗimuwarsa sai ya ɗauko littafi. Wani jin daɗi nasa sai ya ɗauko littafi. Wani in zai yi kuka sai ya ɗau littafi. Wani in zai yi dariya sai ya ɗau littafi. Menene a cikin littafi? Menene a cikin